Assalamu alaikum. Sunana Yunusa Rabi Isa. Ni ne wanda zai ke ɗaukan ku mathematics a cikin wannan shirin namu mai albarka. Yau za mu fara da indices and logarithm, ma'ana indices da logarithm. So a cikin abin da za mu fara, za mu fara ɗaukan indices, za mu fara da law of indices. Amma kafin mu tafi law, za mu fara bayani akan menene indices. Idan an ce indices mathematics, ana nufin duk wani abu da yake da form kamar haka, x power n. Duk wani abu da yake da irin wannan form ɗin shi ake kira da indices. Idan guda ɗaya ne ana kiransa da index, idan kuma da yawa ne ana kiransa da indices. So ma'ana wannan shine muke ce mai index gaba ɗayansa. Ita kuma x ita kaɗai ana kiranta da base, sai n ana kiranta da power. So duk wani abu da ya haɗa irin wannan abun shi ake kira da index, in kuma suna da yawa su ne indices. So a mathematics akwai wasu dokoki da ake amfani da su wajen solve matsalar da take da alaƙa da shi wannan index ɗin. Wannan dokokin su ake kira da law of logarithms. Sorry, law of indices. Wannan law of indices ɗin sun kasu kala daban-daban, za mu ɗauke su one by one mai ke yi. Na farko muna kiransa da multiplication law. Multiplication law. So shi wannan law ɗin cewa yayi duk lokacin da kake da wani expression kamar haka, x power a times x power b. Wannan zuwan multiplication ɗin, wannan sign ɗin, shi yasa ake kiranta da ma multiplication law. So duk lokacin da kake da wani abu kamar haka, base iri ɗaya amma power daban-daban, to a ƙa'idar wannan dokar ta ce ka ce daidai yake da ka ɗau guda ɗaya sai ka haɗa, sai ka yi adding ɗin power a plus b. To wannan shine abin da ita wannan dokar ta ce. Za mu ɗau misali, za mu ringa tafiya da misalai muna ganin yadda abin yake. So misali shine idan muna da 5 power 2 times 5 power 3. To yanzu anan 5 ɗin nan dai take da a treating ɗinta kamar x, 2 ɗin nan sai a treating ɗinta kamar a, 3 sai a treating ɗinta kamar b. Idan za a yi amfani da wannan dokar wajen nemo wannan matsalar, ma'ana a samo value ɗinsa, wannan sai a ce daidai yake da, sai a ɗau 5 guda ɗaya, 5, sai a yi adding ɗin, sai a tara power, to sai mu ce 2 plus 3. Wannan daidai yake da a ce 5, 2 plus 3, 5. So wannan za a iya barin sa a yadda yake a haka, ba sai lallai an nemo overall number ba, tunda yana in terms of indices. To wannan shine 5 power 5. Bari mu ƙara example ɗaya sai mu tafi na gaba. Idan muna da 10 power 4 times 10 power 7 times 10 power 3. So wannan idan muka kalla a na gaba muna da guda biyu, amma yanzu anan muna da guda uku. To duka dokar duk abu ɗaya ta faɗa, kawai za a ɗau guda ɗaya ne, ko guda nawa ne, ko guda 100 ne, za a ɗau guda ɗaya sai a yi ta adding ɗinsu har zuwa ƙarshe. So wannan sai a ce bari a ɗau ita 10 ɗin nan guda ɗaya sai a adding ɗin power. To muna da 4 a haɗa da 7 a haɗa da 3, wannan daidai yake da mu ce 4 a haɗa da 7 11, a haɗa da 3 ya zama 14. To muna da 10 power 14. To wannan shine multiplication law of indices. Duk lokacin da aka ga wannan ɗaukan power za a yi, sai a yi adding. So na gaba shine muke kiransa da division law. To shi kuma division law, kamar yadda aka ji division nan an ce multiplication, to shi kuma wannan su unknown din ana samun su ne by division. Misali shine muna da x power a divided by x power b. Ko amfani da wannan ko kuma amfani da wanda za a iya haka over, duk ɗaya ne, da wannan da wannan duk ɗaya ne. So ita wannan dokar ta ce daidai yake da shi ma ka ɗau guda ɗaya sai ka kwashe abin da yake a ƙasa. Ma'ana wannan da aka ce x power a divided by x power b, to ita ta saman sai a barta, ta ƙasa kuma sai a kwashe ta kamar yadda aka yi wancan.
Bambancin su da multiplication, shi wancan addition ne, wannan kuma subtraction ne. To wannan shine division law. To shi ma za mu ɗauki example kamar guda biyu, sai mu yi, sai mu ga yadda yake. Misali, bari mu bada, muna da 4 power 2, 4 power 4 divided by 4 power 3. So wannan shi ma muka kalli wannan dokar, za mu iya cewa 4 daidai take da x, wannan 4 ɗin daidai take da a, wannan daidai take da 3. So a nan sai mu ce me? Sai mu ɗauki 4 ɗin nan guda ɗaya, sai mu ɗau power, muna da 4, sai mu ɗau 3, sai mu kwashe, tunda shi wannan ce aka yi a kwashe. In muka haka, za mu ce 4 minus 3 daidai yake da mu ce 4 power 1. To 4 power 1 shi duk lokacin da wani abu yake da power 1 ba a sakawa. Duk lokacin da aka wani abu 1 a maths, kawai silent ne, ma'ana shiru ne, ba a saka shi, ana nufin 1. To wannan shi ne. Misali na gaba shine idan muna da 2 power 10, a raba ta gida, bari mu yi amfani da ɗayan don a fi gani, 2 power 7. To wannan mun ce dama da wannan da wannan duk ma'anarsu ɗaya. Idan muka yi amfani da shi wannan division law ɗin, daidai yake da mu ce mu ɗau 2 guda ɗaya power 10, sai mu kwashe ta ƙasa, minus 7. Wannan daidai yake da mu ce 10 a kwashe 7, muna da 2 already, sannan power 3. So wannan shine division law of indices. To amma kamar wannan, idan mutum yana so ya ƙara simplifying, ma'ana ya ƙara nemo ainihin number yadda take, saboda wasu suna kuskure idan ana da power, sai a ce misali ina da 2 power n, sai a ce, ko kuma misali 2 power 3, sai a ce 2 times 3. Wannan ba daidai ba ne ba. Ana nufin kai ta multiplying, kai ta ruɓanya biyun har sau uku. Misali kamar anan daidai ke da a ce 2 times 2 times 2 sau uku. In nan power 100 ne, sai an ta cewa 2 times 2 har sau 100. To wannan in za a yi a nemo, sai a ce 2 times 2 4 times 2 8. So ma'ana 2 power 3 daidai ke da 8. Dokan mu ta gaba shine ake kira da negative law. To shi kuma negative law, duk lokacin da aka samu power tana da negative, tana da minus, shi ake kira da negative law. To ya ce shi kuma idan ana da x minus a, idan ana da x minus a, a cewar shi negative law daidai yake da a ce is equal to a is equal to 1 over x power a. Ma'ana wannan 1 ɗin da aka saka shi yake replacing ɗin wannan minus ɗin. Wannan shine a negative law. Shi ma za mu ɗau misali, za mu ga yadda yake. Idan muna da 4 minus 2 power minus 2, so 4 power minus 2, abu na farko da za mu fara, za mu kalli wannan dokar. So za mu fara cewa 1, sai mu cire minus, 4 power 2. Idan mun gana ma za mu iya ƙara simplifying, sai mu ce 1 over 4 power 2 daidai ke da ita multiplying 4 har sau biyu, 4 times 4. So 4 times 4 16. To za mu ce 1 over 16. So wannan shine. Za mu ƙara wani example ɗin. Idan muna da 2 minus, let's say, 4, to wannan shi ma za mu ce 1 over 2 power 4. Wannan sai zama 1 over 2 times 2 times 2 times 2. 2 times 2 4 times 2 8 times 2 16. 1 over 16. Wannan shine ake kira da negative law of indices. Law na gaba shine muke kiransa da zero index. Shi zero index ɗin nan cewa yake duk wata number da aka sani, zero power, wata number power zero is equal to 1, kowace number ce with the exception of zero. Misali shine x power 0 daidai take da 1, where x can be any number but x cannot be equal to 0. 0 power 0 is equal to infinity, is undefined, but with the exception of 0, any number aka ce A ruɓanya ta so 0 daidai yake da 1. Amma proving na wannan is beyond the scope of this level, sai dai mu riƙe. Wannan shine ake kira da zero index. Misali shine 5 power 0 is equal to 1, 2 power 0 is equal to 1, minus 3 power 0 is equal to 1. Any number 0.5 power 0 is equal to 1. 0 power 0 is undefined, is equal to undefined. Wannan shine zero index. Dokanmu ta gaba, wannan su ake kira da four basic law, ma'ana su ne law na farko. Akwai na gaba za mu shige su su ma muka gama sai mu ɗau kuma example wanda yake general kamar guda ɗaya ko biyu, shikenan mun gama da su. To shi kuma ana kiransa da power law. To shi kuma wannan power law ɗin power ce a saman power. Misali shine idan ana da x power a dan kuma power b again, power a saman power. Wannan a cewar ita wannan dokar daidai yake da a ce is equal to x power a times b. Ma'ana idan ana da power a saman power, daidai yake da a ce a multiplying power a tara su. To wannan shine, shi ma za mu ɗau example sai mu ga yadda yake. Misali shine muna da 2 power 3 then power 2 again. So wannan ya yi daidai da irin wannan, 2 ta kama da x, 3 ta kama da a, and 2 ta kama da b. To a cewar dokar za mu ɗau base ɗin, tunda mun yi bayani base ita ce number ƙasa, sai mu multiplying power. To wannan daidai yake da mu ce 2 muna da 3 times 2. Wannan daidai yake da mu ce 3 times 2 6. So muna da 2 power 6. To wannan shine.